Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sadarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haɗi da danna liking, sharing da kuma comment. Mun gode.
Amincin Allah a gare ku masu sauraro, barkanmu da warhaka, sannunku da jimirin kasancewa tare da mu. A shirinmu na baya mun tsaya ne yayin da Badariya take ƙwala wa almajirinta Auwalu kira, tana gaya masa abin da za ya taho mata da shi daga gida. Yanzu za mu ɗora. Cikin ƙanƙanin lokaci aka kammala farfesun kifin, kowacce ta ɗibi rabonta bisa jagorancin ɗaya daga cikin matan, wato Lariya, wadda ke kaman ita ke ba da oda da control na dukkanin macen da ke kai kawo a gidan. Nan suka baje kowacce na kaiwa baki, hira ta sake ɗaukan sabon salo. Duk da yadda wasu daga cikin matan ke ficewa zuwa gidansu ɗai-ɗai-ɗai, hakan bai ankarar da Badariya ba, har sai misalin 5:30 na yammaci sannan ta farga. Cikin hanzari ta miƙe ta saba yarinyar tata a baya, sai a sannan ta tuna da ko abinci bata girka wa Abban Kairat ba, gwara yaranta su ci a nan gidan Lariya. Sauƙinta ɗaya ma ta san Auwal ya gyara mata gidan, ɗakin mai gida da abinci kawai za ta ɗora. Sallama ta wa sauran matan da suka shigowar yamma, cikin gaggawa ta fice, sai dai me kaca-kaca ta tadda gidan, tsakar gida zuwa kicin ɗin, wanda tuni Auwalu ya gama abin da zai yi ya fice ya bar yaran, wanda hakan ya ba su daman shan shagalinsu abinsu. Kayan wasansu ko ina kaca-kaca, sun ta mance ma da yau suna da islamiyya, bare ta yi tunanin tura su. Hannu ta sanya ta dafe kai, tana duban su kamar za ta saki kuka, sannan ta sauke hannu ta ƙaraso cikin hargagi ta soma kunduma musu zagi cikin ɓacin rai. Sai da ta gama zagin ta mai isar ta sannan ta soma tattare tsakar gidan da kicin ɗin, wanda hakan ya ɗauke ta aƙalla minti 30, duk da cewa ba wani fes yayi ba. Sai 6:30 sannan ta tsaya a kicin ɗin da niyyar ɗora girki. Ta tuna ashe gas ɗin nata na gidan Lariya. Cikin hanzari ta figi mayafin tana salati, ganin duka-duka mintuna 10 zuwa 20 suka rage kiran sallan magariba. Daman dawowar Abban Kairat ɗin. Baki ɗaya a hanzarce ta ɗaura dafadukan taliya saboda rashin isasshen lokaci. Dama gas ɗin da ta fuskanci ya kusa ƙarewa. Da sauri ta janyo zoɓon da ta jiƙa, shigowarta ta zuba masa tiyara, ta tace ta sa a jug, sannan ta nufi firij da shi. Sai da ta buɗe firij ɗin ma sannan ta tuna mita ɗin gidan a kashe take, kasancewar ba ta wuni a gidan. Sam babu wani sanyi a firij ɗin, haka ta cusa jug ɗin ta koma kicin. Ƙarar hon da buɗe garejin gidan ya sanya ta rugawa zuwa ɗakin girkinta, ta sauke ruwan dafadukar da ta ɗora, ta ɗora ruwan zafi da zai sha shayi. Ganyen shayin kawai ta jefa a ruwan saboda sauran citta da kanumfarin nata da ita suka dafa kifin ɗazu. Hanjin cikinta ya kaɗa sanda ta ji baban nasu na tambayar su, "A'a, Husna ya haka? Ke Kairat ban hana ku fita wasan ƙasa ba? Ko a ƙasa kuke zama a islamiyyar? Dubi jikinki kamar wadda baki wanka ba." La Allah Abba mun yi wanka, Auwalu ne ma yayi mana. Cak ya tsaya da abin da yake yi yana duban yarinyar, wani zallar ɓacin rai na shigarsa, bai san sau nawa ba zai maimaita wa Badariya ba, bai san sau nawa take so ya gaya mata ba, dan me zata dinga sanya almajirinta namiji da yaron da ya kusa shekara 15 yana kama yaransa mata ya musu wanka. Hannu Kairat kawai ya kama, Husna na riƙe a hannunsa, suka ɓulla tsakar gidan ta wata ƙaramar ƙofa. Kallo ɗaya ta masa ta karanci zallar ɓacin rai daga fuskarsa, sai ta kasa samun ƙwarin gwiwar yi masa sannu da zuwa, ta bige da duba ruwan zafi da ke kan gas, yayin da shi kuma ya isa ga ƙaramar ɗiyar shi da ke rarrafe zuwa wajen shi ganin shigowarsa tana ɓangale masa baki. Sauke Husna yayi ya isa gare ta, ya ɗaga ta yana ɗan cilla ta sama tana sakin dariya. Yana matuƙar son yaran nasa saboda ya san ba shi da wani abu mafi kusanci da zuciyarsa da gangar jikinsa irin su. Sai a sannan ta samu ƙarfin halin yi masa sannu da zuwa, ya amsa ciki-ciki wanda ba don kasa kunne ba mawuyaci ne ta ji amsawar tasa. Sauke Minal yayi sanda ya ji an soma kiran sallah, ya janyo leda da ya shigo da ita ya fidda lemon zaƙi, ayaba da kankana ɗaya ya shigo da su, ya mimmiƙa musu sannan yayi addu'ar buɗe baki ya soma sha. Addu'a take Allah ya sa kafin ya gama sha ya ɗora alwala.
Ruwan zafin ya juya ta miƙa masa, don ta san ƙa'idarsa ce tea yake fara sha sannan yayi alwala ya fice. Sai dai har ya kammala alwalarsa ruwa bai juya ba. A gaggauce ta ɗure ruwan cikin flask ɗin ba tare da ya kammala tafasa ba kamar yadda yake so. Ta kai falon ta ajiye haɗe da kwaf da sauran kayan tea, sannan ta koma a gurguje ta maida ruwan dafadukan. Sanda ya dawo daga sallah da ruwan shayinsa ya shigo, haka ya ja kwaf ya juya abinsa ciki, ya ɗau bread ɗin da ke ajiye gefe ya haɗa da shi ba tare da ya ce mata kanzil ba. Sai kai kawo kawai take tana satar kallon shi. Shirunsa ko rashin shan nasa bai dame ta ba wani can ba, fatan ta ɗaya shine kada ya mata faɗa, buƙatar ta ta biya kuwa. Dan har ya gama ya sake ficewa sallar isha bai tanka mata ba, sai ya sake shigowa ba har ta samu ta gama dafadukan taliyar, ta shiga bayi tayi wanka da tun safe bata samu tayi ba. Sam ta mance ma kayan jikinta ne na jiya da bata cire ba. Yana zaune ta gabatar masa da abinci yayin da yake binta da kallo cikin takaici. Ko wani bai gaya masa ba ya san cewa ta sake komawa 'yar gidan jiya, yawon gidan maƙwabta. Ya rasa uban abin da take samowa a can ɗin. Wane daɗi yawon yake mata bayan bai rage ta da komai ba? Dukkanin wani haƙƙi da Allah ya ɗora kan nata da na yaran shi ya sauke mata. Zai iya dukan ƙirji ya kuma yi alfaharin kaf layin babu wanda gidansa ke da rufin asiri da yake da shi. Ya maida idanunsa kan Khairat da Husna da ƙaramar ƙanwarsu Islam da ke yashe gefe suna bacci, ya ɗauke su cikin rashin gyara. Zuciyarsa ta sake ƙuntata. An ce mara gaskiya ko a ruwa gumi yake. Cikin kaffa kaffa tace da shi, "Abban Khairat, bismillah." Abinci ya bi da kallo cikin takaici. Ta riga da ta sani cewa babu abincin da yake jini irin dafaduka, dafadukan ma ta taliya. Ko a sanda yake saurayi yakan haƙura da abinci in dai dafaduka ne, bare yanzu da yake da 'yancin cin gashin kansa. "Ina kifin?" Ya tambaye ta kai tsaye. "Wane kifi kuma?" Ta tambaye shi tana duban shi. Kasancewar har ga Allah ta mance ya ce mata farfesun kifi yake so ya ci kafin ya fita. "Kifin da nace miki a dafa min mana." Tunasar da ita ranshi na suya, sai ta hau kame kame. "Kifi? Kifin na suya? Na bar shi a kicin, Khairat da Husna suka cinye." Ranshi ya kai maƙura wajen ɓaci, ya tabbatar da cewa ƙarya ce kawai take shirya masa kafin ya. Kifin ya fi ƙarfin cikin Khairat da Husna da ma mamarsu. "Wato duk abin da zan gaya miki Badariya ba za ki ji ba kenan? Mutumin banza kika ɗauke ni ko kuma wanda bai san ciwon kansa ba?" Zuciyarta ta soma raurawa, ta so karyewa, sai kuma ta samu ƙwarin gwiwa tashin farko da ta tuna kalaman Rakiya na yau. Ba ka taɓa nuna wa miji ka gano laifinka ko da kai ke da laifi, idan ba haka ba zai ta amfani da wannan raunin naka ne yana mulkar ka yadda ya ga dama. Gaba ɗaya ko da ke ce ke da gaskiya baki da bakin magana. Ki tsaya kawai ku yi na fito na fito ta, ko da ace ke ce da laifi zai ji shakkar ki a gaba. Tuna wannan yasa ta ƙanƙance ido tana duban shi. "Me kuma akai? Kai zan tambaya. Jiya jiya na miki iyaka da shiga maƙota barkatai. Ba ma ni ba, hatta malam wannan karon ya shiga maganar, amma ya tashi a banza kenan. Kaga Abban Khairat, dakata don Allah, haka kuma zaka koma zagi? Ina ka ce maka naje? Ka zo gida baka same ni ba ballantana ka ce na fita, ko zaka iya rantsewa da Allah kan cewa na fita?" Cikin wani matsanancin ɓacin rai ganin tana neman mai da shi wani sauna ce da ita cikin kakkausar murya, "Yi min shiru Badariya, tun kafin na ƙarasa tunzura. Shin ni ƙaramin yaro ne ko mahaukaci ne ni ko makaho da bani da ido? To wallahi sai dai idan hasashenka ne bai gaya maka gaskiya ba, amma ni cikin gida na wuni ehe." Ta faɗa tana gyara zamanta sosai kan kujera tare da juya masa baya. Duk da tana ɗari-ɗari, amma ta sake zuciyarta huɗubar Rakiya na mata amsawa kuwa sheɗan na kaɗa mata gangarsa. A nan za mu dakata masu sauraron mu, sai mun haɗu a shiri na gaba za mu ɗora da yardar Allah. Muna maraba da ƙorafi, gyara ko sharhi. Za ku iya ajiye mana saƙonku kai tsaye ta ɓangaren comment, za mu amsa muku da yardar Allah. Muna godiya.